أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن خير الكلام كلام الله, وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa musulmi, muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya dawo da mu wannan majalisi mai albarka na karatun littafin Sheikhul Islam Ibn al-Qayyim, littafi wanda yake Qayyimi Miftahu Dar Sa'ada. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya samu daga cikin waɗanda za a buɗe ma wannan gida ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ikhlasi a cikin ayyukanmu, ya samu gama lafiya. Muna cikin darasi yau, ko shi wannan shine darasi na 7 a cikin darussan wannan littafi mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya amfanar da mu da abin da ke ciki, ya ba mu tawfiqi akan yin daidai, abin da yake kuskure kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya nesanta mu gabarin shi. A mako da ya gabata mun tsaya ne a inda malam yake ci gaba da bayani akan a muqaddimar littafin nashi ne. Mun tsaya wurin da yake cewa yani akan haƙƙi na Annabi alaihi salatu wassalam, yake cewa wa ja'ala dhillata was-sighara ala man khalafa amrahu. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa ƙasƙanci wa zilla da kuma ihtiqar ala man khalafa amrahu, akan duk wanda ya saba umarnin Annabi alaihi salatu wassalam. Yani bi ma'ana duk mai son izza da ɗaukaka shine ya bi ya sadar da umarnin Annabi alaihi salatu wassalam, abin da ya umarni akan ayi, sannan kuma abin da ya hani ga barinsa, to mutum ya zamanto mai ƙoƙarin barin shi. Yani wa ma atakum ar-rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Kenan duk wata izza shine yi ma Annabi alaihi salatu wassalam ta'a. To duk wata saba ma Annabi alaihi salatu wassalam tana nufin zilla, tana nufin kaskanci, wasighar, sannan mutum ya zamanto haƙir, mara daraja a cikin mutane. Shi Allah ce sayusibu alladhina ajramu sagharun inda Allah wa azabun shadidun bima kanu yamkurun. Yani mutanen da suke saba ma shari'ar musulunci, to su ne Allah yake cewa kaskanci yana samun su. Ai ala man khalafa amrahum, yani duk wanda yake ƙoƙarin ka saba ma umarni na Annabi alaihi salatu wassalam, to shirya ma kaskanci da zilla. Shi sa Allah yake cewa falyahdhar alladhin, ay ala man khalafa amrahu, duk wanda yake saba umarni na Annabi alaihi salatu wassalam, Allah yake ga mana falyahdhar alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna aw yusibahum azabun alim. Masu saba ma umarnin Annabi alaihi salatu wassalam, to su ji tsoro na abin da zai iya samun su, an tusibahum fitna, ko wata fitina ta same su, Aw yusibahum azabun alim, ko kuma azaba wacce take mai raɗaɗi ko wanda ke mai raɗaɗi ya shafe su. Bi ma'ana saba ma Annabi alaihi salatu wasalam yana wajabta ma bawa ko kuma yana zama yana sababa ma bawa samun kaskanci a rayuwa da zilla, sannan kuma yana iya arraba shi da samun fitina a rayuwar shi, shine alfitnatu fid din. Mutum ya samu fitina a cikin addinin shi, ya fitinantu da bid'a, ya fitinantu da abubuwan da suke na balala wanda suke ba za su amfana da shi a kawai ba, ƙarshe tashi a lahira. Wa qadimna ila ma amilu min amalin faja'alnahu haba'an mansura. Zama ya tashi ayyukan da duk ya aikata din saboda fadawa cikin fitina. Haka malamai su fassara fitina wani ne ita ce bid'a ta cikin addini. To duk ɗan adam ya fada cikin yin bid'o'i a addini, to abin da zai faru shine gashi yayi aiki masu wahala, gashi yayi aiki masu tarin yawa, amma kuma za su zama mishi haba'an mansura. Ga aikin an kawo, amma saboda ya saba ma sunnar Annabi alaihi salatu wassalam, sai zamanto wahalar banza aka yi a cikin shi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu. Sannan sai malai yake cewa hada bihi balala wa allama bihi min aljahala. Malai yake cewa hada bihi balala, ai Allah subhanahu wataala ya shiryar da bata, sakawun bata nan balala kamar masdar, ai bi ma'ana hada bihi abbal, balala bi ma'ana abbal, yani Allah subhanahu wataala ya shiryar da Annabi alaihi salatu wasalam, ai da bi sababin zuwan Annabi alaihi salatu wasalam Allah subhanahu wataala ya shiryar da batattu. Wa allama bihi min aljahala, sannan kuma dai da shi din Annabi alaihi salatu wasalam Allah subhanahu wataala ya karantar da bayi, ya karantar da duniya. Yani sakamakon aiko Annabi alaihi salatu wassalamu da aka yi, to Allah subhanahu wataala ya sanar da bayi ya za su san shi Allah din subhanahu wataala. Yani Annabi ya karantar da mu fa'alam annahu la ilaha illallah wastaghfir li dhanbik. Idan ba dan da Annabi alaihi salatu wassalam aka aiko shi da wannan risalan ba, to babu yanda za a yi bayi su san wannan shari'a din. Shi sa yake cewa Allah subhanahu wataala ya shiryar da bayi sakamakon zuwan shi Annabi alaihi salatu wassalam. Sannan kuma ya zamanto shine mabuɗi wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da shi wurin shiryar da bayi. Ai allama al-insana ma lam ya'lam, iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana ma lam ya'lam. Farkon abin da ko aka sanar da ɗan adam shine tauhidi, sanin wane ne Allah subhanahu wa ta'ala. Shi sa malam sai yake cewa hada bihi balala, yani Allah subhanahu wa ta'ala yayi amfani da Annabi alaihi salatu wassalam wurin shiryar da batattu. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta Annabi alaihi salatu wassalam da cewa shi huda ne. Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya sifanta shi da wannan sifa din, yake cewa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Annabi alaihi salatu wassalam Allah ya sifanta shi da shi nur ne, haske ne. Qad ja'akum minallahi nurun shine Annabi alaihi salatu wassalam, wa kitabun mubin, da kuma littafi wanda yake bayyananne shine Alqur'ani. Kenan Annabi alaihi salatu wassalam shine masdari na wannan shari'a din, shine tushe da ake fahimtar wannan shari'a din. Allah subhanahu wataala ya saukar da littafi, amma shi littafi kitabun mubin littafi ne wanda yake a bayyane, amma littafi shi shi kaɗai bai magana. Kenan sai aka haɗo littafi da wanda yake bayani. Shi sa Allah ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzzila ilaihim wa la'allahum yatafakkarun. Yani Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko Annabi alaihi salatu wasalam, ya saukar da Qur'ani ma Annabi alaihi salatu wasalam, sannan kuma ya ɗora masa yin bayani da sharhi na wannan littafi din wurin da yake buƙata a yi ƙarin bayani. Annabi alaihi salatu wasalam shi aka ɗora mai yin wannan bayani din, kuma ya yi a cikin hadisansa ingantattu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya sifanta shi kuma a wata aya yake cewa wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, yani kai lalle Annabi alaihi salatu wasalam kana shiryarwa zuwa ga tafarki wanda yake madaidaici. Kenan wannan shiryarwan shine ma'ana wa 'allama bihi min al-jahala, yani Allah subhanahu wa ta'ala ya karantar da bayi da Annabi alaihi salatu, ai da zuwan Annabi alaihi salatu wasalam daga wannan, daga jahilci.
Yani kamar mutane suna cikin duhun jahilci, sai Allah aiko da Annabi alaihi wasallam akan ya karantar da su menene tauhidi, ya karantar da su menene addini. Yani wa kuntum ala shafa hufratin minan nar fa anqadhakum minha. Yani kun kasance kuna gab da fadawa ramin wuta, shafa hufratin, kuna gab da bakin ramin wuta, fa anqadhakum minha, sai Allah subhanahu wataala ya tsamo ku daga barin ita wuta din. Ta yaya ya tsamo ku? Shine da aiko Annabi alaihi salatu wassalam, wanda zai karantar da bayan Allah tauhidi, ya zo karantar da su shari'ar musulunci, wacce a ƙarƙashin ta kuma suka fahimci, suka san waye Allah subhanahu wataala, wanda wannan ne ya zama sanadi na tsiran su a gaban Allah subhanahu wataala. Muna roƙon Allah ya sa mu daga cikin waɗanda suke za su tsira a ranar tashin alkiyama. Sai ce wa bassara bihi min al'ama, sannan kuma da shi dai Annabi alaihi salatu wasalam Allah ya buɗe ido na makafi. Wa bassara bihi min al'ama, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da aiko shi ya buɗe ido waɗanda suke, ya buɗe idanun makafi, ko kuma ya buɗe makanta, ya yaye makanta da wannan hishawa ɗin da take lulluɓe da idon mutane da zukatansu. Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yi amfani da Annabi alaihi salatu wasalam wurin karantar da bayan Allah, ya yaye musu wannan makanta ɗin, kamar yadda Allah ce fa innaha la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati fi sudur. Yani makanta ta haƙiƙa shine makanta na zuciya, ai zuciyar da ba ta iya karɓan gaskiya. Ai lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha. To wannan irin wannan makanta din wacce take ba a iya gani, ga ido kwala kwala amma ba a iya ganin gaskiya abi, ita ce Allah ke nufi cewa Annabi alaihi salatu wasalam, ko kuma ita ce malai ke nufi akan cewa Allah ya yi amfani da Annabi alaihi salatu wasalam wurin yaye wannan makanta din a idon mutane. Sannan wa arshada bihi min al-ghay, sannan kuma Allah subhanahu wata'ala ya shiryar da shi dai kuma Allah ya shiryar da bayi daga bata. Shine da'iman Annabi alaihi salatu shine mai yin bayani da ya zo musu da hanya ta shari'a sai suka karɓa, da ya musu bayani akan hanya ta shari'a, duk wanda ya karɓa to zai zama daga cikin mai shiryayyu, amma wanda ya ƙi bin wannan hanyar to zai zama to daga cikin mai batattu. Wanda suke batattu shine duk lokacin da suka ga wata hanya ta shari'a to ba sa iya ɗaukanta. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha wa in yarau sabila rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yarau sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila. Waɗanda suka ɓata su ne in suka ga hanya ta shari'a to ba sa iya fahimtanta, ba sa iya binta, amma daga sun ga hanya ta ɓata yattakhizuhu sabila, sai su ɗauke ta ita ce hanyar tafiyarsu. To waɗannan su ne ɓatattu, Allah subhanahu wata'ala ka kare mu. Wa fataha bihi a'yunan umyan, sannan kuma da shi dai Annabi alaihi salatu wassalamu fataha, Allah subhanahu wata'ala ya buɗe a'yunan umya, idanu waɗanda suke makafi dai. Kamar malaka zaki maimaita ma'anar ayan tana, kalmomin suna da alama, suna da alaka da juna. Can min al'ama kamar ita shi makanta din, nan kuma fataha a'yunan umya, su kuma idanun da makanta ta shafe su din sai aka buɗe su. Kusan ma'anan dai duka ita ɗaya ce. Sai ce wa adhanan summan, sannan kuma da shi dai Annabi alaihi salatu wasalam Allah ya buɗe kunnuwa waɗanda suke sun toshe ba sa ji, yani kunnuwa da ba sa ji, wanda duk da'awar da za a musu, duk nasihan da za a musu to baya iya shiga kunnan. Sai ce wa quluban ghulfa, da kuma zukata waɗanda suke kafla a rufe, yani zukata waɗanda suke su ba a rufe, wanda ba sa iya sauraron gaskiya, ba sa iya jin gaskiya su fahimce ta, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa, waja'alna ala qulubihim akinnatan an yafqahuhu wa fi adanihim waqara. Allah subhanahu wa ta'ala sai sa wata toshiya a kunnensu, aka toshe zuciyar ba ta iya karɓan gaskiya. Duk lokacin da gaskiya ta zo mata to sai ta yi girman kai, ba za ta iya karɓan ta ba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu. Sai malam ci gaba da cewa ce falam yazal sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yace manzo sallallahu alaihi wa sallama bai gushe ba, qa'iman bi amrillah, yana tsaye akan umarnin Allah, shi akan kanshi kenan da kuma isar ma bayin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ce la yarudduhu anhu raddan, ba wani mai tunkuɗe ba kuma ba wani mai mayar da shi baya da zai iya mayar da shi baya akan wannan da'awa da yake yi din. Yana tsaye a kanta, ba wani mai tunkuɗewa ko mai toshewa da zai iya mai mayar da shi baya. Kamar tunda Allah ce mishi fasda' bima tu'mar wa a'rid 'anil mushrikin inna kafaynaka almustahzi'in. Allah subhanahu wa ta'ala yake ga ma annabinsa fasda, ai ka ci gaba, ka ci gaba da aikin da aka saka na isar da saƙo, na isar da risala. Kar wa a'rid an, ka kau da kai gabarin jahilai. Inna kafaynaka almustahzi'in, su kuma masu muka izgili, to mu mun isan maka kawai, za mu maka maganin su. Allah subhanahu wataala kuma shi fi kowa magunguna na abokan gaba. Ya ga dama sai ya haɗa shi da sauro ya hana shi sakewa a duniya. Yani wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Yani komin girman ɗagiya, komin girman kafirin, aka ga dama sai a ɗora masa abin da bai kai ya kawo bai gama da shi. Yani lokacin da Fir'auna ya bunƙasa ya bunƙasa, yake ce ma mutanen Bani Isra'ila da mutanen shi, ya ce ba sa ganin wannan kogin gashi nan tajri min tahti, ya ce ita shi kogin ba ganin ta ƙarƙashi na yake tafiya saboda tsaban mulki da isa. To sakamakon wannan maganar da ya faɗa, sai ga Allah subhanahu wataala ya sa wannan kogin shi ya halaka shi, sai ga kogin ya zo yana tafiya a kan shi kenan. Yani a farko yana cewa shi kogin ai a ƙarƙashin sa yake, to da Allah ya tashi halaka shi sai aka sa kogin ya hau kan shi ya kashe shi. To wannan dan saboda Allah subhanahu wa ta'ala ma ya'lamu junuda rabbika illa hu, yani ya ga maka rundunar Allah a ko ina tana nan. Wani lokaci jikinka ne za a sa shi ya yaƙe ka da kanka. Muna fatan aminci na Allah subhanahu wa ta'ala. Isa Allah ce mishi inna kafainaka almustahzi'in, kar ka damu, don Allah ce ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata, sai ce wallahu ya'simuka minan nas. Allah subhanahu wa ta'ala zai kare ka daga sharrin mutane, bi ma'ana fasda' bima tu'mar, kai kam ci gaba da aikinka kawai, ka ci gaba da da'awa. Shi yasa sai malai kawo ne sai la yarudduhu anhu raddan, ba wani mai tunkuɗewa ko wani mai tarewa da zai iya tare shi daga barin da'awa. Da'iyan ila Allah la yasudduhu anhu saddun, da'iyan ila Allah. Manzo sallallahu alaihi wasallama ya kasance mai kira zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Allah ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira, sai ce wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira wa bashiril mu'minina bi anna lahum min Allah fadlan kabira. Allah subhanahu wa ta'ala yake sifanta annabi alaihi salatu wassalam yake cewa inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. An aiko ka subhanahu, an aiko annabi alaihi salatu wassalamu shi mai shaidawa ne, yani shaida ne akan mutane, wa mubashiran kuma mai musu albishir ne da sakamako na gidan rahama, wa nadhiran kuma mai musu gargaɗi ne ga barin azaban Allah, bin hanyoyi da za su sa su nisanci azabar Allah subhanahu wa ta'ala, saboda azaba ce da la yutiqu hal bashar. Nasa Allah salama, sallahu salama, Allahumma afina. Wa da'iyan ila Allah bi idnihi wa sirajan munira, sai ce shi da'iyan ila Allah mai kira ne zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, la yasudduhu anhu saddun, babu wani mai tarewa da zai iya zuwa ya tare shi. Ila an ashraqat bi risalatihi al-ard ba'da dhulumatiha. Annabi alaihi salatu wasalam ya ci gaba da yin da'awan nan ila an ashraqat, har sai da al-ardu ashraqat, har sai da ƙasa ta haskaka ta zamanto ko ina ɗauki haske, bi risalatihi, da ita wannan risala ta shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ba'da zulumatiha, bayan ta kasance cikin dufai, ba'da zulumatiha sai gashi ta koma ta yi haske. Malamai da'iman suna magana akan cewa az-zulumat da'iman yana zuwa ka gan shi jami'i ne, amma an-nur yani qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam, sai ce wa yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur wa yahdihim ila siratin mustaqim. Suka ce az-zulumat da ga A suratul Baqara ce Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Da'iman zulumat yana zuwa da shi jam'i ne saboda hanyoyin bata da balal suna da yawa. Amma shi kuma hidaya hanyarsa ƙwaya ɗaya ce, ita ce hanyar Allah subhanahu wa ta'ala. Kisa wa'tasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu. Da aka sai ce qad ja'akum min Allahi nurun yahdi bihi Allahu man ittaba'a ridwanahu subul salam wa yukhrijuhum min adh-dhulumat, yani dufai dufai, jam'i na dufai, ila nur, zuwa ga haske. Sai aka kira shi hasken, sai aka kawo shi mufrad. Kamar hanyar shari'a ta Allah subhanahu wa ta'ala ƙwaya ɗaya ne. Shi sa a hadisi da Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa افترقت اليهود إلى كذا وسبعين وافترقت النصارى إلى 72 وستفترق هذه الأمة إلى 73 كلها في النار إلا واحدة. Yani hanyar Allah ƙwaya ɗaya ce, ita ce take kai mutum ga hidaya, ita ce take kai mutum ga tsira. Yani gaskiya ƙwaya ɗaya ce, shi sa sifanta da'iman aka zo sai a baka sifa ƙwaya ɗaya. Amma zulumat saboda hanyoyin bata, shi sa Allah da ya tashi sai ce wala tattabi'u khutuwati shaytan, saboda hanyoyi ne suke da dama daban-daban. Amma an-nur da'iman Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum, Allah shine majibincin masu imani, yukhrijuhum yana fitar da su minan zulumat, daga cikin dufai, ila nur, zuwa ga haske. Sai ki cewa ta'allafat bihi alqulub ba'da shatatiha. Malai ce wa ta'allafat bihi alqulub, sai shi zukata suka haɗu ba'da shatatiha, bayan sun kasance a rarrabe, bayan tanafur ana ta rikici. In ka ɗauki Ausu da Khazraj mutanen Madina, shekara 40 da wani abu ana yaƙi, kai bai haɗu ba sai zuwan Annabi alaihi salatu wassalam. Shi sa Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa allafa bayna qulubihim law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Allah subhanahu wa ta'ala yana kamar yana gama Annabi yayi amfani da shi wurin mai allafa baina qulubihim. Allah subhanahu wa ta'ala yayi amfani da zuwan Annabi alaihi salatu wassalam da aikin shi da ya haɗa zukatan mai musulmai, ya haɗa musamman al'ansar mutanen Madina lokacin da suna cikin rikicinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya turo Annabi alaihi salatu wassalam, sai ga al'aus wal Khazraj sun koma yan uwan juna, suna son juna, har ma da muhajirin suka zo wurinsu. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba ma mutanen Madina sifa mai ban mamaki, mai ban ƙaye, ta yadda suka karɓi yan uwansu muhajiri, ya ce wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Imaninsu ya kai ba wai yanzu ya kashe ɗan uwan shi ne ko ya yaƙe shi ba, la, yana fifita ɗan uwan shi ne ma akan shi. Abin da ya mallaka na duniya zai iya bashi gabaki ɗaya saboda shi. To da haka wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya yi amfani da Annabi alaihi salatu wasalam wurin samar da irin waɗannan mutanen, kuma cikin shekarun da ba su wuce shekara 23 ba tun daga farkon risalar har barin shi duniya. To ballantana kuma shekara 10 da ya a Madina, yani cikin shekara 10 aka yi wannan haɗin zukata na bayan Allah. Sannan mun sani da ya zo ya haɗa tsakanin al'ansar wal muhajirin, ya haɗa su ukhuwa, wanda suka zamanto ‘yan uwa na juna, bal ‘yan uwantakan da ta fi ta jini. To wannan ba a wanda zai wannan aikin sai Allah subhanahu wa ta'ala, wanda yake shine qulubul ibadi bayna asabi'ir Rahman yuqallibuha kaifa yasha. Allah subhanahu wa ta'ala lokacin da ya so ya shiryar da bayi, to ya shiryar da su, ya haɗa zukatansu suka zamanto kaman zuciya ta mutum ɗaya. Shine malam sai ce wa ta'allafat bihi alqulubu ba'da shatatiha, ai zukata ta suka haɗu bihi da zuwan shi Annabi alaihi salatu ba'da shatatiha, bayan ta kasance a tattarwatse. Wasarat da'awatuhu masira shamsu fil aqtar. Yace wasarat da'awatuhu, sannan kuma da'awar shi ta musulunci sarat ai ta tafi masira shamsu fil aqtar, tafiyar rana a sassa da ɓangarora na duniya. Yani musulunci ya tafi je ko ina kenan, domin an ce masiratu shams yani duk wurin da, yani wurin da komai da kewaye duk duniya, ko ina musulunci ya leƙa kenan. Shi sa ce wasarar da'awatuhu, sannan da'awar shi Annabi alaihi salatu wassalamu masirar shamsu fil aqtar, Tafiyar rana a cikin yankuna na duniya. Wa balaga dinuhu ma balaga al-layl wan naharu. Yace addinin shi balaga ma balaga al-layl wan nahar. Wannan addinin na musulunci, Annabi alaihi salatu wassalam ya rasu musulunci bai wuce jaziratul arab ba, amma ga musulunci sai da ya kai ko ina, ya leƙa ko ina a cikin duniya. Kuma har yanzu a ittifaqin mutanen duniya, ba addu'a masu bincike, babu addinin da yake bunƙasa yake gudu a cikin ko'ina, kowane sassa na duniya irin musulunci, musamman a America da Europe, saboda ƙwaƙwalarsu suna buɗe, suna iya yin karatu, suna iya yin bincike, wanda adatan idan ka bar ɗan adam ya bincike ya karatu, to ko shakka babu zai ga musulunci shine addinin da ya kamata ya karɓa, saboda addini ne na fitra. Allah subhanahu ta'ala ya sa addinin musulunci karantarwar shi addini da yake tafiya daidai da fitran ɗan adam. Yani ba za ka samu cin karo ba da fitra wacce take lafiyayya da karantarwar da nusus na musulunci wanda suke yake ingantattu. Yani duk inda aka samu ingantaccen nassi to ya gamu da lafiyayyar ƙwaƙwalwa, to ba za ka taɓa samun cin karo ba, domin ba a samun ta'arud tsakanin al-aqlus salim ma'a naqlus sahih. Wannan ba a taɓa samun cin karo, kamar yadda Ibn Taymiyyah rahmatullahi alaihi ya karrara wannan, ba a samun cin karo a tsakanin al-aqlus salim ma'a naqlus sahih. In dai hankalin lafiyayye ne kuma ya gamu da nassi wanda yake ba mawdu'i ba, ba hadisi da'ifi ba, ba nassi wanda yake da'ifi ba, to ba yadda su ci karo, saboda masdarin su ɗaya ne, yani mafitan su, maɓuɓɓugan su ɗaya ne. Allah subhanahu wataala shine ya saukar da wannan nusus ɗin, kuma shine ya halicci ɗan adam, sannan ya sa masa wannan hankali ɗin, wanda wannan hankali ɗin shine nur wanda Allah subhanahu wataala yake shine manat asalan na taklifa. Yani a jikin hankali ne Allah subhanahu wataala yake allaka taklifa akan bayi. Yani duk wata taklifa na a maka hisabi, sawa'un ka samu ka cancanci lada ko ka cancanci ba, yana allake ne da hankali. Shi sa mutumin da yake bai da hankali, majnun, yake nan, tasqutu anhu takalif, sai ka ga takalif tana sauka, tana faɗuwa daga kanshi sakamakon rasa hankalinsa da yayi. To malam sai ci gaba da wa balaga dinuhu ma balaga al-lail wan nahar. Yace addinin shi annabin nan alaihi salatu wasalam kuma ya kai duk inda dare da rana yake zuwa. Wannan kuma kamar malam yana iktibasi ne da hadisi na at-Tamimu Dari, sahabil jalil, wanda ya rawaito da yake cewa Annabi alaihi salatu wasallam yana faɗa: la yablughanna hadha al-amr ma balagha al-layl wan nahar. Wannan al'amari na addinin nan zai kai inda dare da rana yake kaiwa. Yake cewa wala yatrukullahu baita madrin wala wabarin illa adkhalahu Allah. Yani Allah subhanahu wataala ba zai bar wani gida, sawa'un a ƙauye ko a birni ba, face ya shigar da shi, face ya shigar da hazar ɗin bi'izzi azizin aw bi zilli zalilin, bi'izzi azizin, da izzan mai izza ko kuma da kaskancin mai ƙasƙanci. To wannan addinin da sai ya kai duk inda Allah subhanahu wataala ya rubuta masa zai kai. Wannan hadisin Sheikh Shu'aib al-Arnaut ya ambace shi a cikin littafin shi Mishkil al-Athar. Hadisi ne wanda yake yana Musnad na Imam Ahmad ala shart sahihain, yani hadisi ne sahihi cewa lalle wannan addini zai kai ma balagal lailu wan nahar, wurin da dare da rana suka kai. Sai ke cewa falamma akmala Allahu bihi din, ce yayin da Allah subhanahu wa ta'ala ya cika addini da wa bihi, da shi Annabi alaihi salatu wassalam, wa atamma bihi ni'ama, ya cika ni'ima, kamar yadda yake cewa al-yawma akmaltu, ma iqtibasan ne daga wancan ayi, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Kenan wa atamma bihi ni'ma, Annabi alaihi salatu wassalam ya aka cika da shi dai da saƙon da aka aiko masa nan, aka cika wannan ni'ima ta addinin musulunci ala ibadihi almu'minin, akan bayi waɗanda suke mu'mine. To a nan kamar mala yana magana cewa Annabi alaihi salatu wassalam ya isar da saƙon da Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi, cika wacce take sa ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik Wa in lam taf'al fama ballagta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Lokacin da aka yi hajjatul wada, Annabi alaihi salatu wasalam ya tara bayi ya musu khutba. A cikin maganganu sai yake cewa hal ballagta, hal ballagta? Farafa araidahu faqala Allahumma shahad. Yana tambaya, ya ku bayi, na isar da sako da aka aiko ni? Ya faɗa, ya maimaita ta, ya kai ya maimaita wannan kalmar ta kai sau uku, sannan yake cewa Allahumma fashhad, yani Allah ka shaida akan na isar da wannan sako din. Kuma Allah ya shaida masa din, domin ya ce idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ai saukan suratul Nasr alama ce ta nuna cewa Annabi alaihi salatu wasalam ya isar da saƙon da Allah subhanahu wataala ya aiko shi. Shi yasa aka ce mishi fasabbih bihamdi rabbika, to yanzu ka yawaita tasbihin Ubangijinka, wastaghfirhu, kuma ka yawaita neman gafaran shi, shi mai yawan gafara ne. Wannan yana nuna mana kamar yadda muka karanta a baya ɗabi'an musulunci, duk sanda musulmi ya gama wani aiki na kirki, aikin ibada, to alama shine yayi istighfari. Istighfari na kusuri da aka samu a aiki, yayi istighfari kuma akan cewa wannan aikin ba dan taufiƙin Allah ba, laula an hadana Allah, ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ya shirya da mu ba, wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ai ba dan tawfiqi da shirya ta Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba wani aiki da mutum zai iya yi dan ƙarfin shi. Shi sa aka addaba mu duk sanda za mu yi wani aiki na kulu la quwwata illa billah, walaula iz dakhalta jannataka qulta ma sha Allah la quwwata illa billah. Yani Allah subhanahu wa ta'ala yana ba mu tarbiyya da'iman akan cewa duk sanda kaga ka samu wani alkhairi ko kuma ka iya yin wani aiki na alkhairi, to kar ka yadda kai alfahari, kar ka yadda ka ji cewa kai ka isan nan ka kai, don ni'ima ce ta Allah subhanahu wa ta'ala kawai ya baka tawfiki kai aikin. Hisa a yayin da Allah ke cewa yamunnuna alaika an aslamu, yani suna ma Annabi alaihi salatu wasalam kamar dan gori kan cewa ai suna ga ai su suka musulunta ma suka zo suka ƙara mishi ƙarfi suka taimake shi. Sai Allah yake cewa ai kullu tamunnu alayya islamakum, yani kar ku min gorin musuluntan ku akan kamar ni kuka zo kuka yi ma, balillahu yamunnu alaikum an hadakum lil imani in kuntum sadiqin. Ai Allah shi ke da haƙi, Allah shi ya dace ya munnu alaikum, ya muku gori, an hadakum lil imani, saboda ya shiryar da ku zuwa ga yin imani, in kuntum sadiqin, in har kun kasance masu gaskiyan imani din. Wannan kuma ita ce gaskiyar magana, domin Allah subhanahu wa ta'ala baya buƙatan bayi, mu ne da'ima muke buƙatan shi. Muna roƙon Allah sa mu daga cikin bayi na gari. Sai malaki cewa ista'thara bihi. To yanzu Annabi alaihi salatu wasalam ya isar da risala, ya saukar da abin da ya isar da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi akan ya isar ma bayi. To yanzu risala ta gama cika. To me rage ma Annabi alaihi salatu wasalam? Sai malaki ta ista'thara bihi wa naqalahu ila ar-rafiq al-a'la min karamatihi wal mahall al-arfa al-asna min a'la jannatihi. Allah subhanahu wa ta'ala ista'thara bihi. Yanzu kala sun da ya gama aikin shi a nan, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kadaita da bawansa. Yani al-ithar shine mutum ya kadaita da abu kawai, ya fifita kansa da shi. Sai a ce wa yu'thiruna ala anfusihim, su al-ansar a can suna fifita wasun su ne. Kenan al-ithar kamar wanda malaman usul suke faɗa, al-itharu fil qurbi makruhun wa fi ghairihi mahbubun. Yani al-ithar a cikin yin aikin ta'a, za ga wasu bayan Allah misali saboda rashin fahimta, in an zo ana sallah ya samu shi ya fara zuwa sahun gaba ba, sai kuma baya ya ba ma wani. Wannan ci ba ne da rashin, saboda inda mutum ya fahimta, Annabi cewa da a ce law ta'lamuna ma fi saff al-awwal la ataytumuhuma walau habwa. Kai Annabi ce da kun san abin da yake sahun gaba na sallah, to da kun zo da shi ko da kun zo mace mishi ko da rarrafe kuke. Yace kai da kun yi ma da sai an kai ga yin ƙuri'a. To kaga mutum ya zo samu sahun gaba kenan wurin aikin alkhairi kuma ya koma baya ya tura wani shi, akwai ban mamaki a ciki. To a nan wurin sai al-itharu fil qurbi makruhun. Ai duk aiki da yake na ta'a ne, dan Allah cewa ya fastabiqul khairat, Allah ya sabiqu ila magfiratin min rabbikum. Kenan yanzu musabaka ake so kai da ɗan uwanka wurin yin aikin alkhairi. Wani ya sadaka da naira 10, yi ƙoƙari kai sadaka da naira 20. Ana buƙatar tanafus ne a wurin aiki na alkhairi, musabaka. Sari'u ila magfiratin min rabbikum wa sabiqu ila magfiratin min rabbikum. Ga sunan ayoyi da dama. Fastabiqul khairat, ku yi musabaka wurin ayyukan alkhairi. Ba a isara a wurin aikin alkhairi, gaggawa ake yi. Amma a ina ake so a ga isar? Wa fi ghairihi mahbub. Amma akan abin da ya shafi duniya, akan abin da ya shafi abubuwa wanda suke na rayuwa, to ana so a ga imaninka ta yadda za a ga kana fifita waninka a kanka. Shi sa akwai hadisi da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce yaban ansar ne, yake cewa za ka gansu wurin yaƙi su ne a gaba, ya ce amma a wurin ganima za ka gansu su ne a baya. Yani mutanen ansar saboda ƙarfin imanin su, mutanen Madina, in ana ji fafata yaƙi su ne a gaba, amma abin duniya ya zo wurin ganima wanda wasu su kuma nan ne suke zuwa su yi rikici, to sai ka gansu suna baya. Bi ma'ana kamar suna gaya ma, suna ga faɗa ma Allah subhanahu wataala, ma manzon shi, ma musulman duniya, mu ba mu fito don wannan ba, mun fito don neman illabtigha'a wajhi rabbihil a'la, ba abin da muka fito sai neman yardan Allah subhanahu wataala. To kalmar ithar kenan. Sai ista'thara bihi annabi Allah subhanahu wataala yanzu ya turo annabinsa alaihi salatu, annabi alaihi salatu kuma ya isar da risala, kamar yanzu ya gama aikin shi, to Allah subhanahu wataala sai kaɗaita da bawan shi subhanahu wataala. Wa nakalahu ila rafiq al'a'la, sai ya ɗaga shi zuwa makami wanda yake maɗaukaki, min karamatihi, daga cikin karamomi ne na shi subhanahu wataala, wal muhallul Arfa al asna, zuwa guri wanda yake shine mafi ɗaukaka, mafi daraja, min a'la jannatihi, a mafi ɗaukakar aljannan shi subhanahu wa ta'ala. Annabi alaihi salatu wasalam kenan yanzu ya bar duniya, ya bayan ya gama cika risala. Sai malaki cewa fa faraqa al-umma, okay, fa faraqa al-ummata wa qad tarakaha ala manhajjati al-bayda. Fa faraqa al-umma, annabi alaihi salatu wasalam yanzu ya rabu da wannan al'umma din, ya tafi ya barta. Wa qad tarakaha, tabbas ya barta, ala al-manhajjati al-bayda, akan manhaji matafiya wanda yake mai haske, allati la yazighu anha illa man kana min al-halikin. Manhaji wanda yake la yazighu anha, ba wani wanda yake kauce mata ko yake karkace ma wannan manhaji din, illa man kana min al-halikin, sai dai wanda yake ya kasance daga cikin halakaku. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kare mu, Allah ta'ala ya nuna mana hidaya, ya ba mu ikon minta, ya shirya da mu. Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Sai Allah la yazugu anha illa man kana min alhalikin, babu wanda zai bar ita wannan hanya din sai wanda yake halakakke. Malam a nan ya zo ƙarshen muqaddima sai ke cewa fa sallallahu alaihi wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Fa sallallahu, Allah subhanahu wa ta'ala yayi salati alaihi, ala nabihi, ai akan annabi alaihi salatu wassalam, wa ala alihi, da kuma alayensa. Malamai suna da maganganu guda biyu akan lafazin ali, shin yana nufin ahli baitinsa ne ko yana nufin duk masu imani? Magana rajiha shine al'al tana nufin dukkan wanda suka imani da annabi alaihi salatu wassalam, domin al'ahli ana rubutawa ne da ha wacce take babba, amma ali sai a jingina ta da a sa mata wannan hamza din kawai, hamzatul wasli kenan. Sai ce wa ala ali at-tayyibin at-tahirin, masha Allah, at-tayyibatu lit-tayyibin wat-tayyibuna lit-tayyibat, aw al-khabisatu lil-khabisin wal-khabisuna lil-khabisat. Kenan at-tayyibin yana muqabil ne na me? Al-khabis, al-khabisin. Kenan a nan wurin malam sai Allah ya yi salati ma annabi alaihi salatu wasalam da alayensa wanda suke at-tayyibin, mutanen kirki, at-tahirin, wanda suke masu tsarki. Sai ce salatan da'imatan, salati wanda yake da'iman ko da yaushe. Sai ce bidawami samawati wal ardina, da dawama Irin dawwaman da sammai da ƙasa suke, yani ko da yaushe kenan, kamar Allah ke cewa khalidina fiha ma damatis samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk. Yani bidawam na samawati wal ardin, adadin wannan lokaci din Allah ya ta salati ma Annabi alaihi salatu wassalamu da alihinsa. Sai ce muqima, wanda yake da'iman. Muna da muqim, muna da almusafir. Muqim wanda yake da'iman shi ma, alaihim a gare su, abadan wanda yake na har abada. Irin salatin da kuma la tarumu intiqalan anhum, shi salatin da ake ta shi kanshi, salatin da kanshi la tarumu baya buƙata, intiqalan anhum baya bukatan barin su, yani baya bukatan yin kaura daga kansu, wala tahwilan baya bukatan kuma karkacewa daga barin su ko kuma canjewa, kaucewa daga barin su. To haka malam ya karasa wannan muqaddima din har izuwa nan, la tarumu intiqalan anhum wala tahwilan. To muqaddima din ta zo ƙarshe a nan. Insha Allah darasi na gaba za mu fara shiga sulb na mawdu'i din, yani asalin mawad na littafi din. Insha Allah sati mai zuwa ne za mu fara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi ayyukanmu, inda muka yi daidai Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladan shi, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ka yafe mana, ka gafarta mana, ya shafe shi daga zukatan masu sauraron mu. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.